Action. Da farko ki gaya masu kallon ki sunanki.
Assalamu alaikum. Ni dai suna na Minal Abubakar, amma an fi kira na da Minal 'yar mama.
A cikin fim ɗin nan a me kika fito?
A wannan fim ɗin na fito da suna Amina, wacce ake
Wani fim kuke ɗauka yanzu?
A yanzu muna ɗaukar fim mai suna Mai Bleaching.
Wani scene aka yi burge ki?
Scene ɗin da aka yi ya burge ni, scene ɗin da na ɗauki kuɗi na ba wa maman ƙawata.
Wani aka yi baki haushi ranki ya ɓaci?
Scene ɗin da aka yi raina ya ɓaci shine wanda ta kore ni, tana zagi na, tana ci min mutunci. To amma na san cewa shi jarumi dole sai ya zama yana haƙuri, ya jure dukkan wani abu, shi yasa bai dame ni ba.
Me kika mata har ta buɗe baki babu ƙawarki ta zage ki?
Kawai saboda na bata shawara akan cewar gyara kayanka, ta yi wa yarinyar ta magana, ta gyara, tana mu'amala da yarinyar da na ga cewa sometimes habit ɗinta ba shi da kamar bai yi ba.
To yanzu misali a cikin fim ɗin da ake ɗauka mai suna Mai Bleaching, wani role kika taka?
Eh to, na taka role ɗin da na fito a ƙawar Firdausi.
Ita Firdausi mai bleaching kenan. Wani sako zaki tura ga masoyanki?
To, ina kira ga masoyana su duba abun nan idan ya yi musu su kalla. Muna fatan ma cewar insha Allahu Rabbi zai yi musu kuma zai faranta musu. Dama a kullum saboda su muke yi.
Akwai wani sako da zaki tura ga wani ko wata 'yan uwa ko abokan arziki wanda zaki iya faɗa sunansa?
Kamar wa kenan?
Kin ga ko saurayinki ko
Ko ƙawarki ko mahaifiyarki ko sutura zaki
ko ma waye ma zaki iya faɗa sunansa.
Banda ɗan siyasa amma.
Banda ɗan siyasa.
Mahaifiyarta.
Eh.
Eh to, babban saƙo dai ni da zan ƙara faɗe shi ne 'yan uwana mata, mu so iyayenmu. Ni dai ina son mahaifiyata kuma ina ƙara godiya da Allah Ubangiji ya bata iko ta kai wannan lokaci da har na kai lokacin da na girma. Ina roƙon Ubangiji ya bani iko ni ma ta yi alfahari da ni. Na gode.
Ki ƙara gaya masu kallon ki sunanki.
Sunana Minal 'yar mama, wacce kuka fi sani da Zaliha 'yar gidan Baba Kamaye ta cikin shirin Daɗin Kowa.
To yanzu haka muna wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching wanda tashar Dita ta Hausa TV su ne sai ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin tare da haɗin gwiwar gidan hada-hada TV. Yanka.
Sai ai sati ban ji an tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bleaching ma yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bleaching.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na sa ta ƙi masanshanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Ƴan uwana maza da mata, albishirinku, Kwamanda Mai Fara ya fito muku da wata fitacciyar fara mai daɗin gaske. Ka san Allah, in gaya maka gaskiya, wannan fara ta fi wani naman daɗi. Gashi ta ji magi. Kai, dan Allah kar ku bari a baku labari, sannan kuma har da tsami gaye. Ga alawan madara da dai sauransu. In kuna buƙatar wannan abin za ku same shi a lamba kamar haka. Sai ku tuntuɓi lamba kamar haka. Don haka ita wannan fara da kuke ganin ta har da wani sinadari da ake sawa a ciki, amma dai ba za ku fahimci me nake nufi ba sai kun ci kun ji. Don wallahi wannan farar da kuke ganin ta, ayyara ta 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 ta, wallahi in gaya muku ta fi wani balangon daɗi, ta fi wani tsiren daɗi. Ka san yadda nake son wannan fara kuwa? Kwamanda Mai Fara, Allah dai ya ƙara kai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Da Allah masoya na, ku zo ku ci wannan faran, tana da daɗi wallahi.